Jama'a, salamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya wanda Maimuna Idris Sani Belli ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Gwani yana kwankwasawa Asma'u cikin dare. Ya ce ni ne Gwani, ba ni ne ba, babu kalar samfur ɗin da ban ji ba lahiri na, har zuwa lokacin da na jiyo takon Asama'u cikin natsuwa ta zo tana murza wa ƙofa makulli. Ta ce wallahi na zaci kawai don hankali na ya kwanta kace min kana hanyar zuwa gare ni. Da maganganun da ta tare ni kenan da muryar ta wadda ta kasa ɓoye murnarta. Ya ce kamar yadda na yi zato tana sanye da hijabin sallarta, za ta rikunkume ni, sai ta lura da abun da ni nake rikunkume da shi, wato jaririya. Saboda haka ta ja da baya ta bani hanya na shige, ta kuma ta shiga leƙa waje. Na san kila a zatonta tare da wasu nake. Ni dai na shige gabana na dakan tara tara har ta biyo bayana. Gwani, a rufe ƙofar? Na yi fuska na ce mata eh mana, da me yasa zaki bata? Ta koma da sauri cikin yanayin mamaki tana cewa na zaci ko maman wannan yarinyar za ta shigo. A raina na ce ba ta da maman da ta wuce ki ai. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta zo ta same ni tsaye a tsakiyar falo don tsabar nuna min yan ubanci, sai ta karɓi kayan hannuna kawai ta banni da yarinyar. Na bi ta da kallo har ta shige ɗaki ta dawo bayan ta aje kayan ta tarar da ni dai tsaye a nan. Sai kawai ta rungume hannuwanta ta sa min ido da kallon tuhuma iri-iri. Na rasa duk wani ƙarfin gwiwa tun daga na kan harshe har sauran gabbai. Da ƙyar jikina a mugun safule na je ga kujera na aje yarinyar, sannan na zo na janyo Asama'u jikina, na tabbatar hakan zai bani matuƙar ƙarfin gwiwa. Ga mamaki na, yadda zuciyata ke bugawa haka na ji ta Asama'u tana yin fiye da tawa. Wannan ya tabbatar min lalle bata karɓi lamarin yarinyar nan da wasa ba. Na shiga aljanna na kasa fita, na ji kawai ina ta faman ambato cikin raina. Bakina dai ya kasa magana kamar yadda na Asama'u ya kulle. Daga can muka ji kiran sallah. Sai ga Asama'u ta zame a matuƙar sanyayi tana ta faman kawar da fuska, wanda hakan ya tabbatar min da cewa kuka take yi, amma dai ya na iya sai ne kamar ban ganta ba. Da dakusasshiyar murya ta ce min, ka yi alwala kar ka rasa jam'i. Bata ko jira cewa ta ba, ta riga ni shigewa toilet ɗin falo, ni kuma sai na nufi na cikin ɗaki kai tsaye muka bar Rema tana ta faman kishin kishin. Na shiga tsaka mai wuya, na faɗa a fili lokacin da na yi alwala zan fice, ina ji a jikina cewa Asama'u na bina da kallo. Tun bayan aurena da Asama'u ban taɓa fargabar shiga gidana bisa kowane irin dalili ba sai a yau. Ni ne wai har ƙarfe 6:30 a masallaci, sannan na yi ƙunar baƙin waken dawowa gida. Na sami Asama'u zaune kusa da Rema inda na batta tana ta faman tsaga kuka kamar ta fasa gidan. Da sassarfa na isa gare ta na ɗauke ta, raina ya sosu bisa wannan banzar ɗabi'a da ban taɓa gani daga Asama'u ba. Haba Asama'u, sai ka ce ba mace ba, ki ɗauke ta sai ki gaza? Na daure na faɗa a tausashe. Asma'u ta ɗaga kai tana yi min wani irin kallo, tana ta ƙoƙarin sanyin magana amma ta kasa. Sai na dinga jiyo wani wari daga cikin yarinyar. Na daɗe kafin na tuna cewa ƙila fa kashi ta yi. Na ma kula da cewa ƙunzugunta na tun jiya ne wanda Salbiya bata da lokacin canja mata. Ban iya aikin jego ba, amma wulakancin da Asma'u ke shirin yi min ya sa na doshi ban ɗaki kamar wani antaru a fagen reno. Na dinga jagwalgwala yarinyar nan, ko riga na kasa cire mata bari yadda zan cire mata pampas. Ana cikin haka ne ba tare da na ankara ba na ga Asma'u cikin ban ɗakin. Har yanzu kuma bata tanka ba. Sai na ga ta fara ƙoƙarin murɗa famfo don ta ji ruwan zafi. Ta fita zuwa kicin ta banni shanye da baki da yarinya ina ta faman kici-kici.
Sannan ta dawo da wata matsakaiciyar sabuwar roba ta zuba ruwa a robar, sannan ta zuba a buta, ta zo gurina ta karɓi yarinyar ba tare da ta ko motsa bakinta ba. Sai ta gana ja na kame hannu ne ma da ƙyar, tana ta faman numfarfashi ta ce, "Ka dakata ka ɗan zubo min ruwa a wanki." "Toran ke daɗe," na faɗa muryata na rawa. Har ga Allah shakka ta ishe ni, ba shakkar kowa ba wai ta Asama'u. Ina tsaye a kansu har ta yi mata wanka ta naɗe ta a tawul, sannan ta sake miƙo min a bata. Muka dawo falo muka yi jigun jigun, yarinya na ta tsala kuka. Ban san lokacin da ƙwalla ta tarar min a ido ba saboda tsabar tausayinta. Kila Sama'u ta lura da ƙwallar, shi yasa ta daure ta numfasa ta ce, "Gwani, a ina ka samu yarinya?" Ta tambaye ni. Na ɗago da ƙwallata da komai na dubi tsakiyar idonta na ce, "Wannan tambayar ya kamata ki yi min tun farkon zuwa na gidan nan, amma sai kika zaɓi ki banni da fargabar yadda zan fuskance ki." Ta yi murmushin yaƙi. "Da alama yau kana jin girman kai irin na sauran maza waɗanda ba za su yi bayani ba bare su yi rarrashi har sai mace ta buƙata da fatar baki." Tana rufe baki na amsa mata, "To ban san yadda zan yi bayanin ba ne a yi. Ba ni da kowane irin ƙarfin gwiwa, wata Asama'u daban kuma ba wadda na sani ba tana ƙara firgita ni." "Ba ka da gaskiya ne gwani," ta faɗa da yanayinta na dakewa idan ta so ƙalubalanta ta. Na ɗan yar iniya kafin na ce, "Ba gaskiya ce ba ni da ita ba, hujjan nunawa ce ba ni da ita. Ni ba irin ki ba ne mace, balle ki shaide ni cewa saurayin da bai taɓa zina ba kika aura. Sannan ban san ta sigar da zan yi rantsuwa ki yadda cewa bayan aure na da ki ban yi abin da ban yi ba kafin auren ki, wato zinar." Tuni ta toshe kunne tana ta faman ɗaga min hannu. "To me ya kawo wannan maganar?" "Eh, zaton kila karuwa na yi wa ciki ta haifa min ya na ɗauko na kawo miki." A yanzu jikinta ya fara sanyi. Da muskuta ta ce, "Ni ba manufata kenan ba." Na ɗaga murya kamar na yi fushi. "In ba zargin ki kenan ba Asama'u, ki karɓi yarinya ki bata abinci sannan ki sa mata kaya mana. Kin jono min ita ne don kin ga ina da nonon da zan bata tun da ni na haifi a bata ko?" Na ga murmushin sallama min a fuskarta ba tare da ta yarda da ni ba face sadarkarwar da ta saba yi min. Tana murmushin ta zo ta karɓi yarinya tana cewa, "Ni ai ina da nonon da zan bata." Ban yi magana ba. Bayan na miƙa mata yarinyar na je ɗaki na ɗauko jakar kayan rema da na abincinta na kawo mata na ajiye a gabanta, na koma na rabkata gumi ina kallon su. Ta fara ƙoƙarin dama mata madara, amma sai na ga ta ajiye flask ɗin ruwan zafin tana cewa da ni, "Akwai ruwan zafi a flask, ka ɗauko a kan tebur, wannan ya ɗan huce." Yanzu ma bai yi magana ba, na je na kawo mata. Ta bata madara sannan ta shafe ta da mai ta sanya mata kaya. Abin sha'awa, ba don ina son ɗorewa a cikin fushina ba, saboda kan na ba ta damar ta ɗora nata fushin, to da na tambaye ta cewa a ina ta koyi shirya jarirai alhalin bata taɓa haihuwa ba. Ka share ta, na ji wata zuciyar ta shawarce ni, saboda haka na ci gaba da kallon su kawai har ta gama ta kuma zauna rungume da yar, da alama shakkan miƙo min abata take yi kamar yadda ta yi a ɗazu. Muka ɗauki dogon lokaci a haka har dai ta kai ga nisawa cikin sanyin murya ta ce, "To na ɗau laifin, Allah ya baka haƙuri, ina ka samu yarinya mai kyau haka?" Dama tuni na tsara abin da zan yi, na nuna mata akwatin kayan rema na ce, "Duba ƙasa, akwai wasu takardu." Da rawar jiki ta miƙo min yarinyar ta shiga binciko takardun bogin ɗauko yarinya daga gidan marayu da na shirya mata. Allah sarki, Asama'u ta ‘yar aljanna, sai gashi ta yarda da duk abin da na yi. Cikin tsananin farin ciki ta dawo kujerar kusa da ni ta zauna ta kurawa yarinyar ido kamar za ta haɗe mu mu duka. "Yarinyar nan tana da kyau gwani." Ta maimaita waɗannan kalmomi ya kai so 10, ni kuma ina amsa mata da murmushi kawai har sai da ta fara zaton ko ban huce ba ne. "Ka yi haƙuri, ban san haka ba ne tun farko, kawai na zaci wata bebi ɗin abokinka ce ta haifi shegiya, kai sarkin tausayi ka karɓo," ta faɗa cikin taushin murya.
A raina na ce kin kusa amsawa daidai, amma a fili sai na ce ai na ce zan baki mamaki dama ko? Daga numfashi na ni kuma na yi butulci na kusa baka haushi, to ka yi haƙuri ka yafe min dan Allah. San ba ku ko haɗa hanya da haushi ba bare ki bani shi Asma'u, ke fi halin 'yan aljanna gare ki. Na san ba za ta tanka ba kasancewar ba ta son yabo, don haka na ci gaba da kallon ta kawai a yanda nata idanun ke kan jaririya. Ni kaɗai na san yadda ƙaunarta ta ƙaru a raina a daidai wannan lokacin. Mace ta gari kenan, in an kalle ta a yi farin ciki, in an yi rantsuwa a kanta ba za a ji kunya ba. Oga ya gina mun tarkon da zai kama masa ni sau biyu, ko dai ya ga gida ya sami wajen zuwa zawarci ko wata buƙatarsa ta daban, ko kuma dai na tunzura matata da kawo mata ɗan shege ta ce ta sake ni. Ban zaci zai samu ko ɗaya ba, gashi kuwa matar kirki Asma'u ta tabbatar da haka. Ta dago tana yi min kallon neman ba'asin kallon da nake mata. Sonki ne na je yana ta faman kuwa a cikin raina a ɗan wannan lokacin. Na fito fili na faɗa mata gaskiya. Ta ɗan jima tana yi min kallon nazari, kuncinta da murmushi, sannan ta nuna min jaririyar. Kar ka bari ran naka ya ce ka sama wa yarinyar muƙatun fili. Dole na yi dariya. Ta ce me sunanta? Na ɗan yi dira-dira a wajen amsawa. Eh to Rema dai na ji suna kiranta. Rema kuma? Nan ma na ƙara daburcewa. Duba sunanta a jikin takardun nan, na ga soya ba aka sa, kin ga kawai mu canza mata suna. Cikin farin ciki da ɗoki Asma'u ta ce wani suna za mu sa mata ne, menene sunan innama? Na ji cikina na hargitsawa saboda fargabar kar ta ce mu sa sunan inna, amma dai ina ta zabga murmushin yaƙi na ce inna sunanta Hajara. Amma ni da Rahama na so mu sa mata idan kin amince ranki shi daɗe. Na ƙare da dariyar zolaya haɗi da tafawa kaina a zuci saboda na faɗi sunan da ya kusa da nata na asali a furuci. Da ƙwarin gwiwarta ta ce Rahama ma ya yi. Dariya kawai na yi, ita kuma ta ci gaba da kallon yarinyar, ta banni da aikin kallon su su duka. Ban ankara ba sai na ga Asma'u na zubar da hawaye. Hankalina a tashe na riƙota, na miki laifi ko? Ne kan da garki da sigar tambaya, tsoro na Allah tsoro na ta zakula inda na yi kure ta farke min laya. Tana ta faman goge hawaye ta faɗa min maganar da ta rusa min lissafi. Gwani, ba za mu karya doka ba idan muka yi wa yarinyar nan rajista a matsayin 'yarmu? Da ƙyar na ƙwato kalmomin da na tambaye ta cewa ta yaya kuma saboda me? Ba tare da jinkiri ba ta shiga karanta min azancinta. Dangina da naka babu wanda ya san ina haihuwa ko ba na yi, a aure na ina da ciki ko ba ni da shi. In mun ƙara watanni kaɗan za mu iya zuwa da yarinyar nan a matsayin abin da muka haifa. Wannan haukar tunanin na Asma'u wotarsa ta isa, amma babu hali na fito na faɗa, dole sai ido na dinga binta da shi ina yaƙi. Da ƙyar kuma na tuna cewa tambaya biyu na yi mata ta bani amsar ɗaya, don haka na sake cewa da ita ai baki faɗa min saboda me ba. Eh, don mu kammala iyali mara tawaya mana. Na roƙe ka ka taya ni mu yi wa yarinyar nan tarbiyya, mu nuna mata ƙauna tankar mu muka haife ta, kar mu ba ta gibi ko mu ba wani gibin da zai ga tawayar rashin haihuwarta da muka yi, ko kuma mu a ga tawayar rashin haihuwar da muke da ita. Naji ina neman kecewa da kuka saboda wannan zancen na Asma'u. Yaya yarinyar da aka baki don a gwada zurfin son da kike wa mijinki, sannan ko kin haye wannan jarabawar an ƙayyade miki wa'adin da za a karɓa, amma kike neman bata wani matsayi na musamman da sunan kin haifa? Ni da na san hakan ne tun farko da na je gidan marayun na ɗauko mata ɗan da ba shi da matsalar komai a kansa. Ka yi shiru, ta tambaya da yanayin tana jiran na ke yadda ta diran mun da magiya. To a doka fa haramun ne, na amsa a raunane. Ta katsi numfashi na, gwani ai dama tun farko cewa na yi karya doka, sannan za mu bar wasiya a rubuce saboda gado. Na shiga iniya, Amma ba kya gani iyayenta za su iya bullowa su karɓi a basu? Gwani, jarirai sun fi dubu an yasar ba a waiwaya ba. Na san Rahama tana cikinsu, don Allah kawai ka yadda. Shikenan, na yadda, Allah ya mana jagora, na faɗa cikin sadaukarwa, ina jin kamar an sake zarge ni da igiya, Allah ne kaɗai zai warware ni. To, sati na guda tare da su, ko nan da can Asama'u bata banni na motsa ni kaɗai ba, ko yaushe cikin hidima wa Rahaman muke, ko kuma Asama'u ta gallabe ni da hirarta. Sai da ta kai na fara da na sanin karɓo yarinyar nan, wadda a dalilin ta abubuwa marasa daɗi sun sake afkuwa. Na farko dai, mun je hukumar rijista mun yi mata rijista a matsayin yadda muka haifa, a yanda a dangin kwastan kuma take a matsayin yadda muka ɗauko a gidan marayu. Abu na biyu shine Sylvia ta ɓata ko sama ko ƙasa tun daga barin da na yi mata tana bacci a otal. A washe gari Asama'u ta jajibe ni yi wa Rahama sayayya. Na samu na zame na bata a kasuwa, na koma otal don ganin halin da ake ciki, kasancewar na hana kira shigowa cikin wayoyina, amma na sami sakonnin Oga da Hero ya fi so shurin masaki, suna buƙatar sanin halin da muke ciki. Ba a samuna a waya, sannan ba a samun Salbiya. Allah ya taimake ni na ci karo da jami'in tsaron otal ɗin da aka yi drama kai Rahama asibiti a gabansa. Tun a haraba gidan na doshe shi da faɗuwar gaban yadda zan fuskance shi, amma sai na ga shi ya doso ni da murmushi, don haka na saki raina. Ya mai jiki? Da maganar da ya tare ni kenan ba tare da ko gaisawa mun yi ba. Ina ta faman juya kai kamar kadangare, ina faman yaƙi. Na ce ta ji sauƙi, yanzu ma zuwa na yi in muku godiya. Muka je amsa min la babu komai, sannan ya dariya ya ci gaba da cewa ina madam? Jarina ya dawo da ni, na ji ina amsa masa da murya mai rawa, tana lafiya, ta dawo ne? Na yi kasa da tambaya ina mai nazarinsa don ganin yadda zai karɓi maganata. Ban dai sani ba ko lokacin da abokin aiki na ya karɓe ni aiki ko ta shigo. Ai ma fa ta saki ɗakin nan. Ganin zai can ko ni yasa na katse shi ina dariya. Eh, mun yi da ita za ta ɗan zo ta kwanta ta yi bacci, kasancewar 'yan dubiya na cika mana gida. Ya fara dariya. Allah sarki madam. Ranar ai da ta farko bata tarar da ku ba, a gigice ta zo reception tana neman ba'asi. Bayan an yi mata bayani kuma sai hankalinta ya kwanta. Ana cikin haka wani ɗan uwanta ya zo ya tafi da ita, a lokacin ma ta saki ɗakin. Wani ɗan uwanta ya zo ya tafi da ita? Wannan kalmar har yau tana kururuwa a kunne na da tambayoyi iri-iri. Wa ya zo ya tafi da Salbiya? Wanda ba Hero ba ne, sannan ba oga ba ne, kuma duk ba su suka sa ba, hasali su ma cigiyarta suke idanu rufe. A salube na bar otal na dawo gida, na kuma ci sa'a Asama'u da Rahamata sun dawo, sannan ban fuskanci tuhumar na gudu na basu mai yawa ba. Na san abun da ka kauce kai, ka dai daure kafin yakka ta girma ka watsar da shan sigari, ta faɗa bayan na zauna. Eh, aje a hakan, na faɗa a raina. Sai na ƙi musa mata, kawai ma na yi shigewa ta ɗaki na kwanta kan gado ina juya al'amuran duniya. Na yanke shawarar fitar da kaina a wajen su Hero cewa ba hannuna a batun Salbiya, don haka su neme ta a wani wajen ba nawa ba. Ni abin da na tsammata shine Salbiya za ta jira ni na koma na sallame ta, in ma ba ta yi hakan ba za ta koma Kaduna ne, to kuma sai gashi abin da ban tsammata ba shi ya faru. Babu halin kiran oga mu yi irin wannan maganar a gida, sai da na je masallaci yin sallar magariba. Bayan idar da sallar na kira oga, yana ɗagawa ya fara balbale ni da masifa. Kai wai ina kake shiga ne? Eh, me yasa kuma kake kashe wayarka? Na ɗan tausasa murya duk da kuwa haushi nake son bashi. Yallaɓai, iyali na ce mai dokoki iri-iri, ita take kashe wayoyin. Ya tare na a kufule, take kashe maka waya akan me? Yana rufe baki na amsa, akan wai idan ina Kaduna lokacin aiki ne, in muna tare kuma lokacin ta ne. Ya sake kufula, Allah ya sa ma ku tattabaru ne.
Ni yanzu ka faɗa min halin da aiki na yake ciki. A ladabce na ce, wani aikin oga? Aikin ajiyar yarinya mana, shin matar taka ta karɓe ta? Na shiga haɗe dariya cikin daɗin rai ma oga, ai bata taɓa juyar da wani lamari daga gare ni ba. Ina jiwo ƙariya haɗe yawun da ban san dalilin da ya tara masa shi ba, har shaƙewa yake ya ce da ni, da me zan tabbatar yarinyar nan fa cikin ƙoshin lafiya muke son ta rayu, ba wai watsar mana da ita za ku dinga yi ku iyayen soyayya ba. Dole dariya ta ta kubuce ta fito, ita ma ta ƙara hasala shi ya hau zargina da raina masa wayo. Tilas na shanye dariyar na ce masa, karka damu oga, da soyayyan nan za mu rene ta, duk wata kulawa ai tana tasowa ne daga ƙarƙashin soyayya. Da ƙyar ya iya daurewa ya huro iska daga bakinsa da sunan ya gamsu da magana ta, sannan ya koma tambaya ta, ina Salbiya? Ba ta ƙaraso ba? Ai ta taho tun safe. To, ƙila wani wajen ta biya. Iyakar abin da ya ce min kenan ya sauke kira. Ban tsaya jimamin yadda muka yi da shi ba na bihiro. Shi bai tambaye ni yarinya ba sai Salbiya, shi ma na faɗa masa yadda na faɗa wa oga, shi kan hankalinsa ya ɗan tashi har ya so ya zarge ni, wai me yasa ka bata ta taho ita kaɗai? Na gintsa murya na gasa masa magana, matata in za ta zo Katsina daga Kaduna ita kaɗai take tafiya take dawowa. Ya ce wannan aikin take kai ta, amma baka gani Salbiya naka aikin ta ko ka kai? Eh, ban san cewa cikin aiki na har da yi wa Salbiya hidima ba. Na zaci yarinya kawai zan yi wa hidima, Salbiya ma za ta taya ni tunda ita ma biyanta za ku yi. Da ya rasa abin da zai ce mun sai ya kashe wayar bayan ya ce mun, ka cika son kai. Aje a haka na faɗa ina sauke ajiyar zuciyar jin na fitar da kaina, in ma wani abu ya biyo daga baya na ji da shi. To kafin a haɗa kwanaki 3 kuwa suka fara zargina da ɓatar da Salbiya, wai lalle sai na faɗa musu inda nake sun zo sun bincika. Na samu na kira Akarami na sanya shi ya bincika min shin ko wani makirci aka ƙulla mun aka ɓatar da Salbiya don a ce ni ne har a samu dalilin zuwa gidana. Akarami ya ce na bashi kwanaki 3. Har kwanaki 5, amma sakamakon dai mara daɗi ne, ba a ga Salbiya ba, har ma da akwai katin banki na ATM ɗin Hero a hannunta, kuma ya bincike asusun sai ya tara an yashe shi. Shaida dai ba ni na ɓoye ta ba kenan, don ka san a sha'anina babu sata. Na faɗa cikin takaici da ɓacin rai. Da aka kwana 2 sai Akarami ya sake kira na ya labarta min cewa binciken soga ya nuna musu cewa tabbas yarinyar da suka baka tana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma baka da haɗi da ɓatan Salbiya. Mutum suka aiko ya binciko musu ko aljan, na faɗa cikin gatsali, don har ga Allah raina ya ɓaci. Ko ni bawan da suka sayo a kasuwa ne na gudu, iyakar yadda za su dinga bibiya ta kenan. Akaram ya ce ba wanda ba za su yi aikowa ba ai, kuma na fi ƙarfinsu ba. Matata a tsaye take kwana tana neman min tsarin Ubangiji da sharrin mai sharri. Na sake faɗa cikin kufula. Akaram ya tuntsire da dariya ce, da Allah baka ji kunyar wannan falsafar taka ba, Allah naku ne ku duka, amma kai kana kwance kana sheƙa bacci, ita tana gaban Allah tana kai kukanka, sannan har wani alfahari kake da hakan? Dala gafara can, kowa ai da irin ƙaddararsa. Na faɗa saboda borin kunya bayan na gane cewa tabbas fa na zo da lusaranci a ƙudurina. Duk da ina basarwa ina nuna kamar ba komai, amma wannan matsalar na rasa hikimar da zan toshe ta face kashe wayoyina na sa wa sarauta Allah ido. Sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya a cikin na biyu da nake faman ɓoye kaina a Adamawa, Asma'u da Rahama kuma suna ta ci gaba da jin daɗin rayuwarsu tamkar sun tarar da aljannarsu. Ni kuma nake bushewa a tunani da hikima. Kullun dare na kwanta bacci samfuran mafarkai marasa daɗi ake ta buɗe mu. Abin mamaki, daga Nasir ɗin Anti Atika sai Ogana, dukkansu neman raina suke yi.
Da aka kwana biyu kuma sai suriki na Malam Musaddiq ya shiga sahun masu gigita ni a duniyar mafarki. Kullum haka ta faru, ba ni da matakin ɗauka face in na farka in babu Asma'u kusa da ni na tutturawa wanda na yi mafarkinsa a shar na koma na kwanta. Ranar da na fusata sai nake ganin ɓoyin da nake ta yi wa kaina ne tsoron hakan ke neman kasara na a mafarki. Sannan ma kuɗin asusu na sun cimma hanyar ƙarewa. Asma'u ta yi ‘yar gwal, bukatun kuɗi sun ƙaru, in yau ba a ce min ga sabuwar gazal na saya ba, gobe za a ce min za a canza mata nau'in turaren da ake mata amfani da shi saboda an ga yana sa ta mura. Maimakon in huta saboda na karɓi kwantaragin da zai bani kuɗin shiga wato Rahama, maimakon hakan ni ne na zame mata wani injin zarar kuɗi na ATM wanda in bata zara da safe ba za ta zara da yamma. So da kunyar uwar goyonta kuma bai taɓa bani damar ko da matsa kafaɗa ba. Gani a ɓoye, iyayen gijina ma ba sa bani kuɗin ciyar wata ballantana na ladan ajiyarta. Wata safiya ina ta faman jera kayan wankin Rahama a ƙarfen shanyarta da ke baranda, ina yi ina ta faman mita, kawai wasu tsinannu sun haifi ya sun jefo ta rayuwata tana wahalar da ni ba gaira babu dalili. Ban ankara ba sai ganin Asma'u na yi a kaina tana riƙe da wayata. Na yi saurin mayar da mita ta waƙa ina yi tamkar ina aikin cikin daɗin rai, amma sai ta katse ni. Kamar mita fa na ji kana yi ko? Na juyo na kalle ta sai na ga fuskarta babu walwala, amma duk da haka sai na gintse na ce, eh, ita nake yi. Bata ƙara damuwa kan wadda take ciki ba ta ce, to me kake cewa? Na ce, eh, waƙar Shatan Nijar nake maimaitawa da yake cewa ashe mu maza bayi muke. Wannan aikin da kika sa ni a ƙa'ida naki ne. Ta katsi numfashi na tana murmushi. A wani littafin hukuncin yake a rubuce? Na kawar da kai na ci gaba da aikin da nake yi, ni kawai gaskiya ki daina sa ni shanya. Shikenan na daina sa ya ka shanya, ka dinga wankewa ni ina shanyawa. In wayarka. Na tsaya na karɓi wayar bayan na sha jinin jikina, kila daga wayar aka bata ɓacin ran da na gani a fuskarta. Wani sarkin karambani ne ma ya bata damar kunna wayar? Na tambayi kaina bayan na karɓa ina cewa kunnawa kika yi? Ta fara ɗaukar kayan tana shanyawa, muryarta da damuwa tana magana. To gashi nan dai tsautsayi ya aike ni kunnawa. Wata mace tana ta faman kira, amma da na ɗaga ta ji muryata sai ta kashe kiran, duk da kuwa na gabatar mata da kaina. Duk da ban san ko wace ce ba sai na ji dariya ƙeta na kama ni. Na shiga duba lambar wayar da ta kira ina cewa kika gabatar mata da kanki a matsayin 'yar sarkin Santambo? Dole ta yi dariya sannan ta nuna min hanyar shiga falo. Ina cikin wani yanayi mara daɗi kana son nuna min halin ko in kula. Maza je ka amsa wayarta a bayan idona, ko ma wace ce Ubangiji na ya ishe ta. Na wuce ni ma ina dariya tare da son sai na can ko wannan lamba mara suna da ta kira ni. Na shige ɗaki na faɗa kan gado ina matsawa basira ta lalle sai ta bani fuskan mai lamban nan a fuskan lambar. Ban can ko ba, ana cikin haka kuma sai gashi an sake kira. Na ɗaga da ɗoki na kara a kunne, hello? Na ji an ƙyalƙyale da dariya, sannan magana ta biyo baya. Kaga gwani mai Asama'u. Kafin ta dire na canki muryar. Murya ta na rawa, kirjina na bugu, na ce, Salbiya. Da yanayin walwala ta amsa, na'am gwanin Asama'u. Matan nan taka akwai shishigi, sannan ga shegin kishin jaraba. Ki yadda kin ci bashin wannan, za mu fanshe a gaba. Don gidanku ina kika gudu kika bani da jidali. Har yanzu tana dariya. Shawarar ka na ɗauka na raba tawa rayuwar da jidali. Na katse numfashinta, amma don ke sabuwar tantiriya ce sai ki yi yadda za ki sani a ciki? Kin san yadda kika kuntata wa rayuwata kuwa? Ka yi haƙuri, na kira ne yanzu na gode maka bisa sabuwar rayuwar da ka bani.
Ni kuma kin tsofan mun da yar wadda kika tarar ba, ina kike yanzu kuma me kike yi? Amsoshin waɗannan tambayoyin naka dai ka cire da su har abada. Kamar yadda ban san inda ka ɓoye matarka ba, har da banka min maganin bacci ka bi dare ka silale, to ta yaya kake tsammanin kai tsaye ni zan gaya maka inda na ɓuya? Na sauke ajiyar zuciya game da murmushi kamar tana kallo na. Shikenan, tambaya ɗaya. An labarta min cewa wani ɗan uwanki ne ya zo kuka tafi tare. Waye shi? In wannan za ta amsu daure ki amsa mun, saboda na shiga fargabar son sanin kowaye. Yanzu sai ta bar dariyarta, a natsa ta ce, wannan ma yana daga cikin dalilan da suka sa na kira ka yanzu. Zan faɗa maka ka yi hankali da rayuwarka, don ko mutane biyu ne ke bibiyarka. Ɗaya ina tsammanin daga oga yake, ɗaya kuwa ban san kowane ɓarin ya kunno ba. Kawai dai ya min amfani don shi na yaudara ya bani mafaka da na samu natsuwa na yashi banza na tsere. Na katse ta cikin bugawar zuciyar ɗoki, waye shi? Ta amsa min, wani banzan lauya ne wallahi. Shi ya mayar da ni Kano daga can na sanfi, amma dai bai faɗa min cewa shi lauya ba ne, a binciken da na yi masa ne na gane. Na gane sabon abokina da Usman ya bani ne, sai na ji tsaki ma ya zo min haɗe da ashar. Ashe ke ma kin gane banza ne, ko ba wani yana nan kamar raguwa fari ba. Ta ce, ka gano shi kenan? Na amsa mata na gano shi. Sai ɗayan kuma ya kuka yi da shi? A mafarki ya farkar da ni zare da wuƙa yana kururuwa yana tambaya ta inda ka shiga. Na farka ina ihu ƙarfe 10 na safe ranar da ka tsere da jaririyarka ka banni. Na laluba ban tarar da ku ba, kafin na dawo hayyacina ne aka kwankwasa min ƙofa. Da na buɗe sai na tarar lauyan nan ne. Na kiyaye da wannan, na fada cikin son lulawa cikin tunani, na rarrashi kaina da cewa kawai so ake a mayar da rayuwa ta wani ƙwallon ƙafa, wannan ya doka ta nan, wannan ya harba ta can. Gaba ɗaya an manta cewa rayuwa ta ce. Ina da ƙarin bayani sosai zan yi maka kan yariyar da aka baka ajiya, amma za ka jira ni zuwa wani lokaci. Sabiya ta farkar da ni daga tunanin da nake son cilla zuciyata. Na nisa na ce zan fi son hakan saboda yanzu ba ni ma da kan da zai ɗauki wani bayaninki. Ban kai ga dire magana ta ba na ji magana a Sama'u wadda ban san lokacin da ta ƙara so ba. Amma dai wannan ba mata aure ba ce ko? Ya kamata a ce zuwa yanzu ko me take son faɗa a ce ta faɗa ta ajiye wayar. Ban yi wata wata ba na sauke wayar na kuma kashe idona akan Asama'u na yi fuska na ce tun ina fahimtar ta ma har na daina fahimtar ta. Gashi muryar ta babu zaki kamar taki. Ban ba ta damar ta ce wani abu ba, na ajiye wayar na faɗa ban ɗaki. Ita kishi ne matsalar ta, san ba ta san rayuwar abin da take kishin ake wasa da ita ba. To masu aro bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.